Sergeant Bello.
Yes, sir.
A je a zo da Salim.
Okay, sir.
Salim, ban taɓa ganin azzalumin mutum irin ka ba. Salim, ka cika babban maciyi amana. Salim, in duk abin da muka tara zai ƙare, wallahi sai na ga bayanka. Idan za ka mutu ka dawo, sai na kashe ka, ka koma mutuwa ka dawo, Salim, sai na kashe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata, babu wanda ya dace a ce ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai kai, kuma a nemi tsari daga shirinka.
Hajiya.
Kada ka kuskura ka faɗi sunana, don zan iya mutuwa saboda sunana ya fito daga bakin azzalumi irinka. Na yi da na saninka a duniya don na san ba abin da zai haɗa ni da kai lahira.
Ya Allah, ka san ba ni na kashe shi ba. Ya Allah, ka bayyana gaskiya duk inda take. Ya Allah, idan haka jarabawa ta zo, Allah ka bani ikon cinta cikin sauƙi. Da kai na dogara, jalla wa azza.
Ji shi kamar na Allah, ka sani Allah bai goyon bayan azzalumi. Ofisa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranka daɗe, ina wuni, ya aiki? Lafiya lau, alhamdulillah. Bismillah, ko ga wurin zama nan. Bayan Allah, daga ina? Me ke faruwa? Me ke tafe da ku? Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Yi magana, ina jin ka, baka da matsala.
Ranka ya daɗe, dama mu 'yan uwan Salim ne, wanda aka zargin sa da kisan mai gidansa, Alhaji Nasiru mai kamfanin siminti.
Ok, shi na kuka zo in ba ku shi ku tafi da shi?
A'a ranka daɗe, rufa mana asiri wa muna.
To me take tafi da ku?
Alfarma maka zo nema ta ganinsa.
Ta yaya za a gwada muku irin wanga mutum mai babban laifi?
Allah ranka ya daɗe, a taimaka mana alfarma ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ok, to shikenan. Kai me sunanka?
Sani.
Kai me sunanka?
Ɗan gaye.
Ɗan gaye? Ba ka da wani suna sai ɗan gaye?
Gaskiya Allah bai a dai mata haka ɗan gaye kawai.
Zai muku alfarman ganin shi, sai dai zan ba ku minti 2 kacal.
Ranka ya daɗe, godiya maka sosai.
Hajiya, don Allah ki daina wannan damuwar. Wannan kukan da yake yi ba zai sa Alhaji ya dawo. Sai dai ya haifar miki da wata matsala.
Sadiq, dole in yi kuka. Duk na tuna Alhaji ya mutu, azzalumin can Salim yana raye.
Momi, ki daina kuka. Na rantse da Ubangijin Fir'auna sai na kashe Salim.
Tabbas Fir'auna ya samu ɗan uwa mara imani, mara tausayi. Sadiq, barin Salim cikin al'umma ba ƙaramar annoba ba ne.
Momi, na riga na rantse. In dai haka zai miki daɗi, har dangin Salim sai na bazar da su.
Na goyi bayan haka, kuma zan yi alfahari da kai idan haka ta kasance a cikin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salim, kai na ka koma haka?
Wagga masifa da mite kama. Salim, kai na a cikin wanga yanayi.
Sani, ka ga yadda Allah ya da ni ko?
Rayuwa kenan Salim, duk wanda bai mutu ba, ba gama talitarsa ba.
Haka ne ɗan gaye, amma da wata azaba gara mutuwa, Sani.
Babu gwamma ga mutuwa, don ita mutuwa ta rabanci. Garin ya haka ta faru da kai, Salim?
Wallahi Sani, ba ni na kashe shi ba. Asali ma ban san wa ya kashe shi ba. Ka yadda da ni Sani, na san in kowa bai yadda da ni ba, kai za ka yadda da ni.
Insha Allah za ka fita, kowa sai ya yarda da kai mai gaskiya ne.
Ka daina gaya min zan fita Sani, duk na san ba zan fita ba. Sai dai na nemi gafarar ku ku yafe min duk abin da ni muku.
Duk halin da mutum ya shiga, ya daina yanke ƙauna da rahama ga Ubangiji.
Haka ne.
Ka bari kawai ɗan gaye, ni na san halin da nake ciki.
Allah ya hika sanin halin da ake ciki, kuma shi zai fidda kai. Salim, duk abin da ya samu bawa, muƙaddari na ga Ubangiji. Sai mu koma ga Allah, shi zai mana mahita. Kada ka manta, Annabi Yusuf ma ya zama gidan yari, daga baya Allah kuɓutar da shi.
Kuma ya ɗaukaka shi, don haka ka bar mu Allah komai ya isan ma. Mu ci gaba da addu'a domin mu ga sakayya daga Ubangiji.
Za mu koma sai in mun sake dawowa. Ka ci gaba da gaya wa Allah, insha Allah wata rana sai labari.
Salim, kada wahala ta sa ka amsa laifin da ba kai ka aikata ba. Ka tsaya akan gaskiyarka, Allah yana tare da kai.
Sani, don Allah idan kuka koma gida, kada ku gaya ma Inna Mero halin da nake ciki. Kun san tana da hawan jini. Tana iya ƙarshe tana iya faɗuwa a ƙasa, ƙarshe ma a zo a rasa.
Insha Allah hakan ma ba za ta faru ba. Allah dai shi kawo mahita.
Amin.
Salim, mu za mu koma. Ofisa, mu za mu koma. Wani abu a ɗan sai Salim ko babu.
Dan gaye, ya kamata mu biya wurin Hajiya, mu yi mata gaisuwa, mu daɗa ba ta haƙuri. Ko ya ka gani?
Gaskiya ka kawo shawara, amma kana ganin biya mu ba zai zama ta matsala ba?
Ai zargin sa akai, ba a tabbatar da Salim shi ya kisan ba.
Ko da haka ina gudun wani abu ya faru.
Babu abin da zai faru ɗan gaye, ko dai tsoro kake ji?
Ba tsoro naka ji ba Sani, su a wurinsu Salim shine ya kisa.
To ka to mu tai.
Mu tai Sani.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Bayan Allah, barka ku da zuwa, bismillah ga wurin zama.
Yau Hajiya, ina wuni, ya gida?
Lafiya ƙalau, gida kuma sai a hankali.
Allah ya sauwaka.
To amin.
Hajiya, ya hasayi?
Hasayi an gode Allah.
Allah ya ji kanshi da rahama. Mu kuma Allah shi kyautata namu bayan tashi.
Amin, Allah ya ba da lada. Sai dai ban waye ku ba, daga ina halan? Kun yi shiru.
Mu ƴan uwan Salim ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq!
Na'am Hajiya. Na'am. Me ke faruwa Hajiya?
Waɗanda ƴan uwan Salim na a gwara da su.
Mutum ƙofa Hajiya. Ina suke Hajiya? Ina suke?
Sun bi tana.
Kare ga abin da ga masa ni ko? Kare ga abin da ga masa ni ko?
Allah da bando Allah. Wallahi kai ma ina koma.
Koma? Ka san Allah, wallahi to sai haka bani. Ka san yanzu abin da shawara, mu taimaka faɗa makawo.
Dare yayi.
Mu tayi.
Hajiya, ashe abun haka ya kasance.
Kai dai bari Salmanu, wagga masifa da ni ta yi kama. Mutum abin tsoro ne.
Hajiya, shi yasa amana ta yi wuyar basuwa ga mutane. Ka ɗauki mutum cikin.
Cikin wahala ka sa shi cikin arzikinka, ya yi ƙoƙarin kashe ka domin ya mallaki arzikinka.
Shi kan Salim ƙaryarsa ta ƙare, don sai na ga bayansa matuƙar ina raye.
Haka shine daidai, duk wani azzalumi a ga bayan shi. Hajiya, a shirye nake zan baki goyon baya har sai kin cimma biyan buƙatarki.
Ina godiya Salmanu, kuma ina mai baka haƙuri. Da abin da ya faru kwanan baya, don Allah ka yi haƙuri.
Haba Hajiya, ba komai, komai ya wuce, Allah dai ya ji kan Alhaji. Hajiya, ina Salima mata gaisuwa.
Tana cikin ɗakinta, je ka same ta.
Assalamu alaikum. Salima, ba kuka zaki. Ko ni ya zo mukaddari ne daga Ubangiji. Haƙuri zaki, kin ji ko?
Salmanu, zan yi kuka. Na shi na rasa daɗi na yanzu, kai kuma na yi maka wulakanci. Tabbas a kan Salim na yi maka wulakanci. Dama an ce duk wanda bai ji bari ba zai ji koko. Amma dan Allah ina roƙon alfarma ka yafe mini.
Salima, ni ma na yi kuskure da kika gaya min gaskiya na ki amincewa. Yanzu na gane girman kai halayyar shedanci. Yanzu na gano gaskiya na bi ta, ni dai fata na kawai ke farin ciki.
Duk da haka nan ina so ka yi haƙuri da na maka kuskure, amma da Allah ka yafe mini.
Salima, in dai da gaske nake ina so ki, to ba zan yi fushi da ke ba.
Ka yi haƙuri da abubuwan da nake ne taimaka akan wani ɗan talaka.
Salima, ɗan talaka da kike gani bai iya cin arziki. Ki sani shi fa ɗan talaka duk lokacin da ya samu wata dama sai ya nuna haɗama, sa'annan ya nuna cewa kanshi yake so. Allah na gode ma da kai mahaifina mai arziki.
Allah ka tsine ma ɗan.
Dakata. Kada ki.
Ka bar ni na ƙara sami unhwanin talauci.
Ba shi da amfani talauci, shi kuma talaka Allah ya ba shi ikon dangana.
Kar ma ya yi ya shigo ya ɗauka.
Allah ya sawwaka. Salima, ni zan koma, Allah ya ji kan daji.
Amin. Na gode.
Salim, ya za a yi ka aikata irin wa kuskure kuma kamar da aka maka?
Kawo, kai ma ka yarda yanzu ni na kashe shi.
In ba ka kashe shi ba, wa ya kashe shi kuma dubi za su kama ka?
Ni ba samun farawa na taka, ba ni na kashe Alhaji ba, ka sani.
DPO ya riga da ya ga abin komi.
Amma bai ce maka ni kashe shi ba, duk ni na kawo kaina a wurinsa.
Don me za ka kawo kanka a wajensa idan kana da gaskiya?
Kawo, duk mai gaskiya baya gudu. Don haka shi yasa na kawo kaina a wurinsa, don na san ina da gaskiya.
Zancen banza, zancen yoki. Salim, ga irin ta nan ka kwana a ciki. Ka dibi irin wurin da kake rayuwa da fitsari da kashi. Me ya amfanin wannan rayuwa? Ka dibo da ka lalace. Ka yi baƙi, ka rame, iskar 'yanci ma ya bawaye ka. Babu wanka, babu wanki. Kuka na misalai kuskure na ne, ka riga da kayan shi.
Kuskure na guda kawo, cire ma Alhaji ba a jikinsa.
Wai da karanta nan ka ga abin da ya ja ma, ba kai ba har mutane sun ɗau darasi.
Kawu, ina ganin kamar harkin jimmala ce ka biya ta.
Komi yana iya faruwa, don Allah bai bar hakkin wani akan wani.
Ina zan ganta in nemi gafararta?
Ina ko za ka ganta, Salim? Aikin gama ya riga da ya gama.
Kawu, a taimaka min, a kira min ita in ba ta haƙuri.
To shikenan Salim, ni za na koma.
Kawu, ya cikin ina?
Ki da sauƙi.
Kawu, kullum bugu na suka yi.
Ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mun gane? Ina wuni? Lafiya lau wallahi.
Dan gaye, kaga dai halin da Salim yake ciki. Dan uwanmu kuma abokinmu. Kaga halin da ya shiga yanzu. Yanzu yake da buƙatar taimakon mu. Na tabbatar za a tura shi kotu. Ya kamata mu tsaya mu taimaka mishi.
Sani, wani ɗin taimako ake son mu yi mishi?
Ko babu komai, yana da buƙatar ɗaukar lauyan da zai kare shi a kotu.
Sani, maganar lauya maganar kuɗi ta, kuma ka san ba.
Bai kamata mu ƙyale shi ba. Don ba mu da kuɗi. Ya kamata don hanyar da za mu bi, mu bi domin mu kare ɗan uwanmu.
Sani, shawara guda ce, mu tafi Sokoto.
Sokoto kuma? Inda ya zama na Sokoto.
Mu tafi Sokoto wurin Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar na uku.
Sarkin Musulmi bai san mu ba, ba mu san shi ba. Ta yaya zai taimake mu?
Sani, Sarkin Musulmi dama aikin shi kenan. Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar na uku dama aikin shi kenan taimakon mutane.
To, ɗan gaye, mu tafi.